Da fatan mutanen Saudi Arabia za su saurara ko za su bibiye mu musamman a wannan lokaci domin amsan wannan tambaya daga shi gwanin namu kuma babban bako a cikin shirin namu, Gwani Salihu Mai Risala.
Gaskiya ne.
Ai tambaya tana da faɗi.
Tambayar tana da faɗi gaskiya.
Yanzu ka ga meye takasai, meye takuri?
Me takuri?
Na'am.
Iya wannan.
Iya wannan kaɗai aiki ne.
Aiki
Amma an sun ce a take sai a ce akwai ta'ul marbuta.
sani ba.
Akwai mafituha.
Akwai maftuha. To amma dai gwani na san zai iktisarin kalmomin shi wajen ba da abin da ya kamata saboda sha'anin lokaci.
Na'am.
Sannan mu saurari.
To gwani, za mu je gare ka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Na'am. Kamar da yadda da shi gwani ya haya, tunda dai duk al'amarin da ana tawari'u ya yi kuma wata dubara da ya saya ya tura mana kuma karatun da kwara da ya haka muka ji shi a wajen shi gwani Malam Ibrahim Mai Sittin.
Wane mutum?
Na'am.
Domin yin haka din ta ba da fa'ida sosai.
Kwarai da gaske.
To ni ma kuma zan yi hakan.
Na'am.
Ni ma zan ɗan yi taƙaitaccen bayani, amma tun da shi ne hukuma tsanga yana nan, to sahibul tsanga ba sai ya magana ba.
Masha Allah.
Ai yaya da kane ne.
Haka ne.
Tun da mai hukuma tsanga na nan, to sahibul tsanga shi da masoyi ne. Idan haka za ku ji amsa kai tsaye daga bakin shi gwani haya, amma zan ɗan yi nima iya ƙoƙari kamar yadda ya ba da ita wajen Mai Sittin.
Na'am.
Na'am. Na'am, abinda dai ake nufi da takuri da kuma takasai.
Na'am. Na'am.
Duk da takasai din aka tambaya, shi ma takurin da za a shigo da shi saboda da shi mai tambaya ba sai ya ce to kuma me kaza ba.
Na'am.
Na'am. Takuri dai a ɓangaren warshu, tunda mu ne muka fi yawan aiki da shi da alif ja da alif baki a warshu.
Na'am.
A Hafs akwai abubuwan da diyanka su ake irin su ya Salihu, ya waye, ya waye, diyanka su ake ma'ana.
Wato dukkan me yake musu kan. Ka san wani ma zai ce to me yankan?
Yawwa, to kamme. To shi kenan, da kamme da shamme.
Na'am.
Na'am. To sai ya zamana shi takuri shi ne zaka gan shi a rufe. Ma'ana an rufa shi kenan. A kalmar darasu idan ka rufe shi za a ce fasashi.
Na'am.
In ka ji an ce fasahi kamar da ta kasai kenan. A kalmar darasu kamar zaman gabar kenan alal misali, duk da nan ma dai a gabar din muke. Mu mun saba da yake a yamma muke, mun ta sai mai kwatance da gabar. Na'am. To takuri shine za ka ga an rufe shi sai amar 'ya'ya biyu a sama na ta. Ya zama takuri ma'ana kenan. To shi kuma takasai shine za ka ga an jagora sai a dan tura sama sai a yi ta din akai, ya zama takasai. Akwai kuma wanda yake daban, shi kuma taguje. Ma'ana kenan shi kuma ake kiran shi wanda shi ba dora shi akan komai ba, amma za a kira shi akan taguje. Akwai kuma takuri din ma'ana. Na'am. To dai ita kalmar ta kasai, abin da yake yawan kawo kalmar ta kasai alqur'ani shine alif ja. Alif kaman jannati, kaman jannatun, kamar abin da ya zama kalimatun, kalimatin, kaman kuma an amta, abin da ya kawo kamar a gaban an yi ɗauri gif da shi, ma'ana kenan. To sai dai lokacin alƙur'ani tun da gamu gamu kuma tsangaya zai yi ƙarshen zai gama mata abin nan, tun da ƙarfi ma yana ba da ita kaman bayyatun, kaman bayyi wanda bai yi ja ɗin ba, bayyata da ifatun ɗin, kamar irin wannan ita ma tana kawo wadda ba ma'ana kenan, kamar wancan ɗaurin dat ɗin nan shi ba yana kawo takasin, tun da wanda ya yi wannan tambayar duk da ma da Saudi yake ba rubuta wurin shi ake a can ba mafi yawanci yana da buƙatar To To daga jin Daga jin mai tambayan nan
Ana yi ba sun ce mana wa a can ma akwai tsangaya da allurar tawada. Haka dai suka gaya mana. Wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi. Ba mu je mun gani ba.
To alhamdulillah. To lalle to lalle shi mai wannan tambayar daga jinsa ma'abocin rubutu da kane shine satu ma'ana kenan.
Amma mun yadda tunda sun faɗa.
Na'am.
Na'am. To akwai kalimatu rabbikal husni ala bani isra'il bima sabaru wa dammarna. Kaga kalimatu tace amma sai ta yi takasai din ma'ana kenan.
Ta
To akwai kuma hailau jannatu a cikin ƙarshen izawaka ne ko? Jannatu ita ma kaga ai ta yi wannan takasai ne. To idan muka
ita me yasa ta yi takasai din tun da gashi dai an ce alif ja da dauri?
Shine zan gama kawo sun tattara mu maida su mu koma tsangaya. Ai dan ai yadda ya baka aiki, yadda ya baka aiki haka ni ma zan bashi aiki ai. To na'am. To kuma sai wanda za a kiyaye, akwai ni'imata ya in ko?
Na'am.
Akwai rahmata saba'a ne ko?
Na'am.
To wannan kaga ni iya bayanin da zan yi ga mai makoma tsangaya zai warware insha Allah, domin kowa ba shi insha Allah.
To masha Allah, gwani Salihu Mai Risala kenan daga jihar Niger.
Wadda ya fasa mana tambayar nan ta takasai da kuma takuri.
Takuri.
Inda ya bambance mana kuma ce ya tattaro sauran
Sauran bayani
Ya ce sauran
tambayar da kuma sauran kuma ƙara faɗaɗa ainihin tambayar, ya ce to, ya sake kawo ta kuma mu koma tsangaya.
Ya ba liman.
To alhamdulillah, tunda an yi haka, gwani Salo mai risala, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Dama wannan shiri sunansa Mu Koma Tsangaya.
Na'am.
Duk abin da ka ji ya ma nauyi ba ka gane ba, ka koma tsangaya.
Sai ka koma
Saboda haka bayanin wannan tambaya tana da faɗi sosai.
Alif ma za mu wuce wannan
Gaskiya.
Wasu bayanan in ba ka rubuto allo ka kawo ka aje gaba mai darasu ba, wani abin ko an faɗa maka ba za ka gane ba.
Gaskiya ne.
Yawa, sai ka fara hararowa, ka fara zuwa ka sato bakin ka rubuta.
Ka sato
Ka sato ka sato da kyau, ka kawo shi ka rubuta.
Na'am.
To sannan a wannan lokacin ne za a samu cikakkiyar dama da za a yi maka bayani da
Sai a yi maka bayanin shi.
Gaskiya ne.
za ka gamsu da shi.
Gaskiya ne.
Amma kamar yadda mai risala ya faɗa, akwai.